Insha Allahu duk abin da aka yi na daidai za mu fito mu faɗa cikin girmamawa. Abin da aka yi na kuskure za mu zo mu yi magana a kai cikin tattausan lafazi wanda ba zai harzuƙa gwamnati ba, domin gwamnatin nan a wuya take da mu. Ni ina tabbatar ma da ko Rabi'u Musa Kwankwaso ai ba zai mun riƙon da iyayen gidana za su yi ma APC ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To ba komai ne yake tafe da ni ba bayan ɗan kwantarwa da mutanen mu hankali da wani jan hankali da zan da gwamnatin da ta tafi da wacce ta zo. Abubuwa sun faru kala-kala tun daga lokacin da aka yi zaɓe, INEC ta tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf shine wanda ya yi nasara. Muka ɗunguma muka tafi kotu, tribunal ta bamu nasara, haka appeal ta bamu nasara, Supreme Court kuma ta riƙe kanmu. To dama ita haka siyasa take, wataran fari wataran baƙi. To mun jarabtu da baƙin da Allah ya bamu, amma a gurina ni ba baƙi ba ne ba, fari ne. Dalilin da yasa na ce fari ne, babu wata rayuwa da idan Allah bai jarabce ka ba za ka samu darasi da ilimi a cikinta. Wannan jarabawa ce, musamman ma mu da muke ƙananu matasan 'yan siyasa. To wannan babban nasara ce a tare da mu, domin tun muna ƙanƙantar mu da ƙananun shekarunmu Allah Ubangiji ya sa mun samu wani ilimi da darasi na siyasa wanda mafi yawanci wasu sai sun tsufa sun girma suke riskar irin wannan ilimin. To kaga mun san zafin faɗuwa, mun san na nasara.
To amma a daidai wannan lokaci gwiwarku ta yi sanyi ko kuwa za a ci gaba da gwagwarmayar ta siyasa?
A'a, gwagwarmaya kuma ina gaya maka ai yanzu muka shige ta. Gwagwarmaya yanzu muka fara ta, kuma duk abubuwan da muka yi na alkhairi insha Allahu za mu ɗora a kai, ko mun tabbatar da cewa gwiwarmu ba za ta sake ba, za mu ci gaba da abubuwa yadda ya kamata insha Allahu.
Za a canza layi ne ko ana har yanzu ana wancan layi na tsagi na APC kuma Gawuna?
A'a, ma batun canza tsari kuma ni ina tabbatar ma da ko Rabi'u Musa Kwankwaso ai ba zai mun riƙon da iyayen gidana za su yi ma APC ba. Wa zai iya riƙe ni a Kwankwasiyya? Haba, ai APC da ram da ƙau.
To wai akwai wani abu da shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ya faɗa lokacin da aka taro shi daga Abuja zuwa Kano. Ya ce tsohon gwamna Gawu, wato tsohon Gwamna Ganduje da kuma Gawuna zai sa su a wani kwamiti na dattawan jihar Kano domin ganin cewar an kawo ci gaba a jihar Kano. Ya kake kallon wannan al'amari?
Eh to ka ɗan so samun wani abu da yake ɗan mun ƙaiƙayi dama. A tun daga lokacin da aka sanar cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ya lashe zaɓe a kotun Supreme Court, na ɗau wani ƙudurar niyya a raina, insha Allahu duk abin da aka yi na daidai za mu fito mu faɗa cikin girmamawa. Abin da aka yi na kuskure za mu zo mu yi magana a kai cikin tattausan lafazi wanda ba zai harzuƙa gwamnati ba, domin gwamnatin nan a wuya take da mu. Wannan abu da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi, eh to in dai da gaske yake a zuciyarsa, ba magana ba ce ta shaci faɗi ta 'yan siyasa domin ka a ci zai yi adawa ɓaro-ɓaro. Wannan abu ne mai kyau, kuma tabbas jihar Kano, mutanen jihar Kano za su mori abin, sakamakon akwai experience na kowa, akwai experience na su kansu tsofaffin gwamnoni.
Wai ana ganin kamar ku ba za ku jure tafiya ta adawa ba da wannan gwamnati, duba da ana ganin wai tsagin naku kamar kun fi ƙarfi a ɓangaren wato kasuwar buƙata.
To idan ma dai kasuwar buƙatar muka fi ƙarfi, ban ga dai bana tunanin cewa a tsarin Kwankwasiyya buƙata ta za ta biya. Saboda kuma ina mai tabbatar maka da cewa mu tafiyar amana muke, tafiya muke ta mutuntawa da girmamawa. Wallahi ba zan bar jam'iyyar APC ba in dai ni wa karan kaina ne. Amma dai iyayen gidanmu ko mutanenmu da suke ta wasu maganganu, na gaya masu wata magana, mu yi haƙuri mu kwantar da kai, mu jira mu ga makomar da iyayen gidanmu za su ɗaukar mana, ita ce makomarmu.
To ya kake kallon maganar da ake cewa shi wancan tsagi na Kwankwasiyya za su ɗora daga inda suka tsaya na rusau, tunda dama sun yi wa al'umma alƙawari? Kana kallon abin zai haifar da ɗa mai ido?
Lokacin da na fashe da kuka bayan an sanar, abin da ya fara faɗo min a rai shine wanne hali al'ummar jihar Kano za su tsinci kansu, wanne ƙalubale da jarabawa za su tsinci kansu, irin ƙalubalen da suka fuskanta lokacin da wannan gwamna ya hau na rusau da rushe dukiyoyin al'umma da menene da zumma cewa an dawo da talaka haƙƙinsu, wasu kuma su faɗi za a ci gaba. Na yi kuka sosai saboda na tabbatar da cewa al'ummar jihar Kano sai mun yi haƙuri, domin wannan gwamnati ni a ganina za ta dawo da mummunan fushi akan waɗanda suka yi mata laifi.
Da me za ka rufe yake?
To abin da zan rufe shine siyasa ta ƙare. Yanzu magana ake ta ciyar da jihar Kano gaba. Ina kira da Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya tsaya ya ajiye siyasa a gefe, ya ɗau layin ciyar da jihar Kano gaba. Idan ya sa nufaƙa da zai rama abin da wane ya mai, zai rama maganganun da wane ya mai, to tabbas wannan gwamnatin tashi shekara 4 masu zuwa Gawuna is coming da muke faɗa za ta tabbata insha Allahu. Sai kuma abu na gaba shine ina kira da 'yan social media mu, idan an yi kuskure mu tausasa kalamai wajen magana, mu tausasa kalamai wajen magana, domin wa'annan mutanen shaƙan mutuwar da muka yi masu, tabbas idan muka ce za mu ƙaurara maganganu kamar yadda muka a wancan lokaci, tabbas mu za su shaƙe mu.